Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaida farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan shehunai da waliyai da suke cikin wannan gida mai albarka. To yau kuma na zo muku ɗauke da wani mujarrabin sabuli na Fatahul Aqadi. Wato Fatahul Aqadi, abin da ake nufi kamar warware ƙullukan magauta da macuta da azzalumai da mutanen da suke toshewa mutane harkokinsu, da mutanen da ake kore musu jama'a, musamman masu harkar makaranta ko 'yan kasuwa ko waɗanda suke wata mu'amala wanda mutum lokaci guda kawai zaka ji duk al'amura duk sun tsaya, ko kuma mutumin da ake toshe al'amuran shi ko ake mishi kullun da duk wani abu da yayi na harkar makaranta abin ba zai tasiri ba. Duk wani abu da ka ja na tasarifi ko wani abu na kiran iska ko wani abu da kai dai na kowane irin abu ne ba zai tasiri ba. Ko macen da ya zamana tana soyayya da wani mutum kawai ya zo ya mata kulli yadda ya zamana duk wanda ya zo gurinta to in ya tafi ba zai dawo ba. Ko kuma mutumin da yake harkar makaranta wanda duk an kore mishi mutanen shi ko kuma an kore mishi al'amuran shi, wanda zai zamana duk mu'amalar da yi abubuwan shi dai ba su yi, ko mutumin da aka haukata ko wanda aka lalata ma jari ko kuma duk kuɗin da ya riƙe kuɗin baya tasiri a kan shi. To gashi na zo muku da wani sabulu wanda yake karya sihiri da tsafi, kuma sabulun nan Allah yana kawo kuɗi kuma yana jawo mutane, yana kuma ba da kariya akan matsalar da ya shafi sihiri ko maita ko tsafi ko duk wani nau'i na bokanci. To insha Allah wannan sabulun sabulu ne mujarrabi. Abin da yasa muka yawaita sa sirrin sabulu, sirri ne wanda yanzu tauraron aiki da sabulu ya kama. Shi yasa mafi yawanci duk sirrukan da muke sa su na sabulai insha Allah. Ka san kuma shi duk aikin sabulu in dai an yi shi ya tabbata, an yi shi daidai, to in Allah da babu wani abu da zai hana in an yi a ga wannan ijabar insha Allah. Wannan sirri sirri ne mai kyau kuma sirri ne mai ƙarfi. Kuma ina waɗanda suke neman lukudi ko suke neman hanya na samun kuɗi ko hanya na buɗin harkoki na rayuwa, musamman ga waɗanda aka kore musu jama'a ko aka kore musu al'amuransu ko duk in sun ƙulla alƙawari. Insha Allah wannan sabulu sabulu ne mai kyau kuma insha Allah sabulu ne mujarrabi insha Allah. Da farko idan mutum zai yi la yastakalifanna wannan sabulu, wannan sirri ne na la yastakalifanna. La yastakalifanna kuma duk abin da ya rushe ne ko abin da ya gudu ko abin da ya lalace ko abin da ya wannan ko sihirin da ake so a ruguza insha Allah, to dama an san da ita ne ake aikin. To da farko idan mutum zai yi wannan aiki mai albarka, mutum zai ga kamar wajen suratul filin nan an sa 100, to an ɗan ɓoye ne, sirri ne wanda aka ɗan ɓoye wani abu ɗaya ne. Mutum zai rubuta suratul fili kafa ɗaya, zai rubuta la yastakalifannahum 100, zai rubuta li'ilafi kafa ɗaya, zai rubuta yastakalifannahum, kaga ya cire lamun ɗin na rantsuwan nan 100. Sai ya zo ya rubuta suratul ma'uni kafa ɗaya, sai kaga ya kuma cire ya ɗin shi ma, sai ya rubuta yastakalifannahum 100, sai ya rubuta suratul kausari, sai ya rubuta takalifannahum 100, sai ya rubuta suratul kafirina, sai ya rubuta kalifannahum 100, sai ya rubuta suratul nasar, sai ya rubuta lafannahum 100, sai ya rubuta tabbatiyada, sai ya rubuta fannahum 100, sai ya rubuta suratul ikhlas, sai ya rubuta nahum 100, sai ya rubuta suratul falaq, sai ya rubuta hum 100, sai ya rubuta suratul nas, sai ya rubuta mum mi'ara 100. To bayan mutum ya gama wannan zai wanke wannan rubutun a cikin ƙwarya. Idan ya rubuta a cikin ƙwarya to zai samo sikin, ko dai mutum ya samo wuƙa ko ya samo ɓallin sakaina. Idan ya samo wannan zai ɗauke shi zai sa shi a cikin wuta har sai ya ƙone ya zama garwashi. To wannan garwashin shi zai tattare sai ya ɗiba, dama ya wanke wannan rubutun, sai ya sa shi a cikin wannan wutar, sai ya sa a cikin wannan ruwan rubutun da ya ƙone har sai ya bushe a cikin wannan ruwan da ya wanke a cikin wannan ƙwaryar, har sai wannan garwashin ya zama bashi. In tokar ne ma har sai ya zama ba tokar. To sannan sai mutum ya kawo baƙin sabulu sai ya zuba a cikin wannan rubutun. Bayan ya zuba wannan baƙin sabulun a cikin rubutun nan, to shikenan daga nan mutum zai samu farar biyar rana, zai samu farin tsaf, zai samu farin gamo, zai samo sassaƙen gamji gabar da yamma, kudu da arewa. Sai ya zo sai ya zuba a cikin wannan ruwan. Idan ya zuba a cikin wannan ruwan, in ruwan in ya ɗan jiƙa sai mutum ya cire, sai ya ɗauraye shi, sai ya kawo wannan sabulun a yi abuwa, sai mutum ya zuba sabulun. Idan ya zuba sabulun, to yadda ake bayan mutum ya zuba wannan sabulun, Sai ya zo zai karanta suratul Kafirina, amma mutum ana kunna kendir. In aka kunna kendir za a sa shi gabar da yamma, kudu da arewa. A jikin kendir na farko ƙasa inda wannan ruwan kendir ɗin yake ɗiga, mutum wanda yake kallon gabar, mutum zai rubuta sunansa a takarda sai ya ajiye. Sannan kendir ɗin da mutum ya sa a yamma zai rubuta sunan mahaifiyar shi sai ya ajiye. Kendir ɗin da mutum ya sa a arewa zai rubuta sunan mahaifin shi sai ya ajiye. Kendir ɗin da mutum ya rubuta ya sa a ɓarayin kudu zai rubuta sunan kakashi na wajen uwa da kakashi na wajen uba sai ya ajiye. Bayan ya ajiye, ana wannan lazimi, mutum zai karanta alamta da kaifa kafa ɗaya, zai karanta wannan lazimi kamar yadda kuka gan shi a rubucen nan, zai karanta su waɗannan surori ɗaya ɗaya ake karanta su, su kuma waɗannan a laysa kalifan nan ana karanta shi a wannan tsari shi ma ɗari ɗari. Bayan mutum ya gama, sai mutum ya yi addu'a, ko da kendir ɗin bai mutu ba, sai ya tattara wannan kendir ɗin da waɗannan sunayen, sai ya tafi da farar dawa, sai ya zuba su a gidan tururuwa, sai ya watsa wannan farar dawar, sai ya dawo gida, sai ya juya wannan sabulun. In ya juya wannan sabulun sai a fara wanka da shi. Wannan sabulu in Allah ya yarda, in dai akan abin da ya shafi sihiri ne ko karya kulli ko warware sihiri ko duk wani abu da ya shafi damuwa, insha Allah idan an yi shi bi iznillahi ta'ala za a samu biyan buƙata da muwafaka insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Wannan sirri sirri ne mujarrabi.